Raba gardamar Labarina ya jawo gardama. Ta kacame a Kannywood kan batun sabunta lasisi. Bidiyon Popoto a gidan yari ya tada ƙura a social media.
Wata sabuwa.
Wani bidiyo da fitaccen mawaƙin Hausa Hip Hop Mubarak Abdulkarim da aka fi sani da Popoto ya ɗauka lokacin da yake ɗaure a gidan yari a Nijar, ya kuma ɗora a shafukansa na sada zumunta ya tada ƙura. A cikin bidiyon dai aka hasko Popoto tare da abokinsa Ola suna bayyana halin wahala da suke ciki a lokacin da suke ɗaure, ya sanya wasu daga cikin masu bibiyar su tausaya masa, wasu kuma ke cewa shi ya jawo wa kansa.
This is Arewa International a Niger Prison. Muna gani ko yadda muke a Sahara a kaso muna jikewa saboda Arewa International. To wannan bidiyo sai mun kai international da Club Kano sai za mu yi posting da tarihi ne. Kuna gani ko kuna ganin yadda muke a kaso, kun ga prisoners, kun ga prisoners. Haka muka zo muka ci dalla dalla saboda
Dalla dalla. 6 months yanzu
saboda passport, saboda harkan passport. To wannan bidiyon tarihi.
Idan za a iya tunawa dai, ranar 18 ga watan Yuli gwamnatin ƙasar Nijar ta sako Popoto tare da abokinsa Ola daga gidan yari bayan sun shafe watanni 8 bayan da aka same su da laifin yin takardar fasfo na bogi a ƙasar.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, bayan bayyanar raba gardama na fim ɗin Labarina, sai wata sabuwar gardama ta ɓarke a tsakanin 'yan kallo, inda wasu ke murnar ganin sabon fuska, wasu kuma ke nuna rashin jin daɗin su da cewar an ɗauko wanda bai cancanta ba. Shi dai wanda ya fito a matsayin raba gardama mai suna Adamu Garba ya kwana biyu a masana'antar fim musamman a kudu, inda ya taka rawa matsayin gwani a cikin fitaccen fim ɗin Voiceless da aka yi kan rikicin Boko Haram, sai kuma fina-finai irin su Kwana 90 da sauransu. Adamu Garba ɗan garin Jos ne na jihar Plateau, amma mahaifiyarsa Balarabiya ce. Da yake bayani game da zaɓar Adamu a matsayin raba gardama, an jiyo darakta Aminu Saira wani sautin muryarsa da ya karaɗe gari yana cewa har istihara ya yi kafin ya samu nasarar ɗauko Adamu a matsayin raba gardama. Bayanin na Aminu Saira ya biyo bayan caccakar zaɓin sabon raba gardamar, inda wasu suke bayyana cewa jarumin bai dace da shirin Hausa ba. Suka riƙa ɗauko hotunansa na fina-finan Ingilishi yana taɓa mata. Haka kuma an yi ta yayata hotonsa da jaruma kuma mawaƙiya Mufida, wadda ta fito a matsayin Salma Kwana 90. Aminiya ta bibiyi hoton da tsakuran bidiyon da ake yaɗawa, inda ta gano an tsakuro shi ne daga fim ɗin Asalin Zunubi.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, a makon jiya ne hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta sake dakatar da dukkanin ayyukan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da dangoginta na tsawon makonni 2. Shugaban hukumar Abba Al-Mustapha ya bayyana cewa wuraren da dakatarwar ta shafa sun haɗa da gidajen ɗaukar hoto da gidajen kallo da wuraren downloading da sauransu. Ya kuma ce ɗaukar matakin ya zama dole saboda shi ne kaɗai hanyar da zai bayar da dama da kuma lokaci ga 'yan masana'antar su sake sabunta rajista kamar yadda gwamnati ta umarce su. Bullar wannan sanarwar dai ta tada ƙura a Kannywood, inda wasu ke murna da san barka da hakan, wasu kuma ke Allah wadai. A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar jarumai da masu shirya fina-finai ta MOPPAN Sunusi Garba ya bayyana gamsuwarsa da hakan, domin a cewarsa zai taimaka wajen ganin kowane mamban su ya sabunta rajistarsa. Duba da cewa mafi yawan mu muna wajen ɗaukar fina-finai a koyaushe. Ina ganin wannan makonni biyun zai ishi dukkan mutanenmu na sabunta rajistar su. Daga nan ne ya kuma yi kira ga masana'antar da su bayar da haɗin kai don ganin komai ya tafi daidai. Nasiru Naba, wanda ya shirya fim ɗin Fauziya, ya bayyana cewa dole a tsaya a harkokin fim baki ɗaya. A cewarsa, duk wanda yake so ya ci gaba da gudanar da ayyukansa, to ya sauri ya sabunta lasisinsa ya ci gaba da aiki.
Dole za a dakata mana, in wani yana so ya yi aiki da wuri-wuri sai je sabunta rijistarsa da wuri-wuri, ai ba wani abu ba ne ko?
Aminiya ta ga wani faifan bidiyo lokacin da jarumi Sani Danja da abokinsa Yakubu Muhammad suka je ofishin hukumar domin sabunta nasu lasisin.
Saboda haka ga na direct, ga na producer, ga kuma na acting ɗina duka.
Eh, haka ne, haka ne, sun zo sun sai form.
Yes. Saboda haka, to wai kai ɗaya. Ai kai ma actor ne, kai ma ina naka form ɗin. Eh, ai gaskiya ne.
Yau, yau, a A to no, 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 no.
Yau.
Yanzu na iya acting. Chairman, na iya zuwa acting.
Ka iya zuwa kai acting.
Ba mun sahale maka.
To sai dai wasu daga cikin 'yan Kannywood irin su Mustapha na Buraska ya ce babu dalilin da zai sanya ya sabunta lasisin Kannywood Bayan ba wani abin a zo a gani ake samu a masana'antar ba. Naburiska na ganin hakan bai dace ba, musamman saboda rashin tuntuɓar su kafin ɗaukar matakin a matsayinsu na guda daga cikin jigajigan masu ruwa da tsakin masana'antar. Yayin tattaunawarsa da Freedom Radio, Naburiska ya ce madadin tilasta musu sabunta lasisi, kamata ya yi shugaban hukumar Abba Almustapha ya tattauna da gwamna kan mawuyacin halin rashin samun kasuwa da suke ciki a masana'antar.
Yanzu na gama gaya ma, babu abin da ya dace lokacin da ake ƙoƙarin yaƙin neman zaɓe an yi ne a Kannywood da ƙungiyar masana'antar fim ta shirya a Kannywood Kwankwasiya. To duk wani abu da ya kamata kai, in har mutanen nan suna da kima idan ka jawo su, ku haɗu, ku zazzauna, ku tattauna, wane ga wani ci gaba da muke so mu kawo cikin al'umma, amma ya kuke gani ta fuskar gyara? Eh to gaskiya gyaran nan yana iya, a gyaran nan yanzu an ce za a yi akwai kuskure saboda mun tsinci kanmu a halin babu yanzu, mu dan bari a dan tura gaba kaɗan, alabashin an tura in wani gari ya fara warwarewa, gwamnati ta shigo ta dan tallafa da dan wani abu, ta yayyafi, ta ba da gudunmawa, sai a yi abin da za a yi, ba laifi ba ne ba, haka ake yi. Wannan gwamnatin gwamnati ce da take son mutane, take son jama'a, gwamnati ce da take ƙoƙarin kyautata mutane. To kar mu yadda wasu kuma su amfani da ita gurin goga mata bakin jini. Allah ya sani muna son gwamnatin nan, amma sanadiyar wannan abin, ni a matsayina dan kani, wallahi gwamnatin nan tana iya fita daga raina sanadiyar wannan abin da za a yi wa ƴan uwana, tunda na san ba su da shi, wanda suke da shi ciki kalilan ne, kuma ana amfani da majority ne, ba ana amfani da minority ba.
Wata sabuwa.